Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blows. Na shiri ne na musamman, muna karɓar bakuncin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, karo na farko bayan lashe zaɓen shi na shugabancin jam'iyya da yi. Kuma tattaunawa ce wadda za mu yi la'akari da cewa mun ja dogon lokaci ba mu samu muka kawo muku shi a wannan tasha ba, kuma la'akari da rikita ko kuma rikita-rikita ta siyasa da aka ta yi a jihar Zamfara tun da lokacin da suke cikin jam'iyyar PDP har lokacin da Allah ya kaddari suka tsallako aka haɗe da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, da kuma rikicin shugabanci da ja'in ja wanda aka ta yi cikin jam'iyyar ta APC har ya zuwa gabar da muke yanzu. Mai girma ciyaman, muna maka barka da shigowa wannan shirin. Ba baƙo hake ba, mun taɓa naɗar bayananka a cikin wannan tasha.
Yana godiya.
Kuma muna taya ka murna ga wannan nasara da Allah ya baka na kasancewa zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Jama'a, sunana Anas Sani Anka, ni zan gabatar da wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. Mai girma ciyaman, al'ummar da Zamfara sun ga yadda ta kaya, yadda aka ta ja in ja har ya zuwa lokacin da Allah ya kaddara aka gama zaɓukan Congress, kuma aka tabbatar da zaɓen ka matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. A lokacin da aka yi wannan abun aka ƙare, me ka huska, me ya zo maka a kai, la'akari da irin rigingimun da suke gaba?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Alhamdulillah, wannan tambaya da kai tana da amsoshi da yawa.
Na'am.
Lallai bai zama abin mamaki gare ni ba, domin ba shi ba ne karo na farko da Allah ya bani wannan matsayi. Allah ya bani wannan matsayi tun wancan jam'iyya da muka baro ta PDP, lokacin da ma ban nema ban zata ba, bisa ga tsarin Allah na rasuwar mai girma Ali Ibrahim Mallaha, aka zaɓo ni kacokan aka bani wannan jam'iyya. Lokacin kama ka ba direba mota ne bai iya ba. Ya zama abu ne na farko gare ni wanda in an ka baka abu farko dole ka ji wani iri.
Na'am.
Amma cikin iyawa Allah da ke zaɓin Allah ne, Allah ne ya zaɓo ni kuma Allah ne ya bani ni, Allah ya sa wani hannu. Ina ga ban wuce sati 2 ma da abin wannan kujerar ba aka yi zaɓe a jam'iyyar PDP a Bakura.
Na'am.
Wanda ina ganin nasarar da Allah ban ba zan taɓa mancewa da ita ba, don jam'iyyar PDP ba ta taɓa cin zaɓe cikin jihar Zamfara ba sai wannan rana da Allah ba wannan matsayi. Yana tsaye aka buga zaɓe, aka yi gwagwarmaya, kuma Allah ba jam'iyya nasara ƙarƙashin jagoranci. Don haka ina ba Allah godiya da wannan nasara da bani a wannan lokaci. Haka yanzu mun koma jam'iyyar APC da mai girma gwamna, dukkan ilahirin magoya bayan mu na jihar Zamfara, kuma ya yi gwagwarmaya sosai, kuma Allah ya sake zaɓo ni. 'Yan jam'iyyar APC duka, matasa, mata da dukkan ilahirin al'ummar jihar Zamfara suna ta ƙoƙari wanda za ka ga cewa wani ma ƙoƙarin da ya kai da ya za a yi ma a ce dai Tukur Ɗan Fulani ya dawo ka wannan kujera, ko ni ina ganin abun bai dame ni ba kamar yadda ya dame su. To don haka wannan ina ma Allah godiya da Allah ya bani wannan matsayi, amma ba wani fargaba da nake ji saboda na iya mota.
To.
Gwargwado na ga abin da na wancan lokacin, yanzu kuma Allah ya sake bani wannan matsayi, ya sake zaɓo ni, kuma gwargwado na iya wasu abubuwa daga cikin abubuwan da na shafi harkar siyasa. Don haka ban da wani fargaba, abin da kawai nake roƙo ga Allah, yadda ya zaɓo ni, Allah ya dawo mani, ya bani ikon ɗaukar dukkan amaren da jam'iyyar APC ta ɗora mani zuwa zaɓen 2023 da izinin Allah, kowane sai mun kai shi cikin ɗakin shi bi izinin Allah ta'ala.
Mai girma ciyama, an kammala zaɓukan shugabannin jam'iyya a matakin jiha, kuma an zaɓe ku matsayin shugabanni. Ta ina za ka fara, ko in ce wace rawa kuke da niyyar yi za ku taka ma al'ummar jihar Zamfara?
To, abu na farko, aƙidan mai gidanmu ita za mu bi, mai girma gwamna. Har yau jiya mun san cewa akwai masu jayayya da wannan matsayi da Allah ya ba mai girma gwamna da kuma matsayin da Allah ya ba mu. Ƙofar mu buɗe take. Abin da za mu fara yi tuntuɓa da nuna ma talakawa Manuhohin mai girma gwamna, manuhohin wannan jam'iyya ta APC, domin mu gudu tare mu tsira tare. Mun san cewa jihar Zamfara mun tsinci kanmu cikin wani hali na insecurity, kuma Allah ya haɗa mu da wasu irin mutane waɗanda kullum su sana'a su jayayya ce. An yi ƙoƙari na a haɗa kan dukkan manyan jihar Zamfara su taho su goya mai girma gwamna baya. Ya yi kiransu, ya yi kiransu, cikin ina jin su 12, mutum tara duka sun gane hukuncin Allah sun biyo, amma mutum uku sun gagara gane gaskiya, sun zaɓi su je su yi jayayya, su yi tunga, su ga cewa lallai dai mai girma gwamna bai cimma nasara ba. Don haka wajibi ne mu wayar da kan talakawa, mu tuntuɓe su, mu gwada musu cewa wacce rijistar da suka sa suka yi ta farko ba ta gaskiya ba ce. Ga wannan rijista ta gaskiya, kuma ga manufofin mai girma gwamna, kuma ga manufofin mu akan talakawan jihar Zamfara. Su watsar da waccan jayayyar, su zo su bi hukuncin Allah, su bi wannan jam'iyya ta APC, su bi mai girma gwamna don mu gudu tare mu tsira tare. Shine babban abin da a gabana. Na biyu, matsalolin da ke damun matasanmu. Za ki ga matasanmu idan gwagwarmayar zaɓe ta taso, duk ɗan siyasa za ki ga yana neman ina matasa suke, su zo su goya mai baya don yin nasara, ɗan takara musamman zan ce. To amma fa mafi yawa za ki ga za su tura mota, za ta tashi ta ba su da hayaƙi. Suna nan za ki ga ɗan ture tun shekara 20, na san wani ɗan ture tun da an ka fara siyasa a 1999 har gobe na nan, suna ne ɗan ture ne yake, bai tai ko ina ba, kila ko aure bai ba. So wannan yana ci min tuwo a ƙwarya. Ina fata waɗannan matasan in yi tsaye tsayin daka, in ba gwamnati shawara da abun da nake yi na aljihuna da ƙarfin gwamnati, mu dawo da matasan nan akan hanya, mu ɗora su akan hanyoyi na sana'o'i da karatu da al'amuran da za su san ciwon kansu, zama mutanen kirki. Yadda muke son 'ya'yanmu, haka muka son su ma su zama mutanen kirki. Wannan abu yana cikin abin da ke damuna, kuma in Allah ya so ya yarda, ina fata Allah ya dafa mani in nasara akan ganin na gyara rayuwar wannan matasa. Na uku, mata. Babu mai wahala cikin harkar zaɓe irin mace. Za ki ga mace in tana son mutum ba ta minaci, kai tsaye za ta nuna. Za su zo su tsaya tun daga sahe har dare ranar zaɓe. Su sai sun zaɓi wane ne suke so, wanda suke so sai sun zaɓe shi. Ko a ba su ko kar a ba su. To amma ƙarshe su ma za ki ga an ƙara zaɓen nan kuma an waye gari an zubar da su, an mamance da su. Ba su sake ganin ɗan takarar su wani, sai dai kuma daɗa wani zaɓe ya dawo a sake bin su da ɗan sabulu da ɗan omo da a taimaka su daɗin baki. To muna son mu canza wannan siyasar, a taimaki mata da sana'o'i da dukkan abin da ya dace. Akwai hanyoyi da dama da na zana na tsara, kuma ina so in nuna mai girma gwamna yadda za a taimaki matan nan su gane cewa su gamsu da mulkin mai girma gwamna, su gamsu da wannan shugabancin da nake yi na jam'iyyar APC, su yarda da al'amarin mu. In Allah ya so ya yarda, ko da ake ganin lokaci ya ƙure, bai ƙure ba, kafin wannan zaɓe mai zuwa ina tabbata muku za a waye gari sai an zo ga rumfa an ce na ɗan adawa, a ce babu shi. Ya za a yi da ƙuri'a a dangwale ta kawai a wuce, Allah so ya saboda bayan adawa mutane sun gamsu.
To, mai girma
Don haka muke son mu raya al'umma, mata da matasa, in Allah so ya yarda.
Mai girma ciyaman, mutanen Zamfara suna ganin cewa fa lokaci ya yi na a aje jayayya da turka-turkar siyasa. Mun san wuyar da mun ka sha jihar Zamfara 2019 zuwa har sadda Allah ya nashi iko kun ka shigo. Da kuka shigo rikicin nan ne aka ci gaba da yi. Aka je review, aka gama, aka dawo rikicin shiga ku APC again. Talakan Zamfara yana ganin wanga rikicin yana hana gwamnati ta yi mai abin da ya kamata. Maimakon a ce gwamna awa 24 maganar shugabanci ake yi, yau mitin na siyasa, gobe ana Abuja mitin na siyasa, jibi ana Gusau taron siyasa. Wai ya za a yi ku jawo hankalin masu jayayyar nan a dawo ma layi guda? Al'ummar Zamfara, talakan Zamfara ji sanyi.
Alhamdulillah, mai girma gwamna His Excellency Muhammadu Bello Matawalle Maradun zaɓin Allah ne, ko mutum na so ko bai so. Da kai da ni da duk wanda a cikin jihar Zamfara da ma Najeriya gabaki ɗaya sun sani cewa Allah ya zaɓo shi ne. An yi gwagwarmaya cikin Najeriya, ban taɓa ganin inda an ka rigima siyasa ba irin 2019 irin jihar Zamfara. Wasu gwamnati sun dage sai sun kawo abin da suke so. Masu nema sun yi group, sun yi kusan G8, G9 har G12 sai sun ƙwace mulki. Mu kuma mai girma gwamna can gehe da fati ne. Allah cikin iyawa ta mutanen jihar Zamfara suna addu'a, matsalar da suke ciki Allah ya yi musu zaɓi na alheri. Don haka sai Allah ya zaɓo shi ta hanyar da bai taɓa zaɓo kowa ba.
Ya kawo shi ya bashi wannan mulki na jihar Zamfara. His Excellency Muhammadu Bello Matawalle Maradun shine gwamnan jihar Zamfara, ko mutum na so ko bai so, zaɓin Allah ne. Don haka Allah baya kuskure. Duk abin da ka ga yana yi, na san shi kamar yawan ciki na. Na ɗai, duk wanda ka takarar gwamnan jihar Zamfara, babu wanda Allah ya kawo mai ruhin asiri irin shi. Don bai da yunwa gida, bai da yunwan mota, bai da yunwan mata ne na aure, bai da yunwa komai. Duk gwargwado abin da ɗan adam yake buƙata na rayuwa, Muhammadu Bello Matawalle Maradun ya yi shi kafin ya zama gwamnan jihar Zamfara. Don haka Allah ya zaɓo shi ya kawo shi. Menene gaban shi? Yaya za a yi ceto jihar Zamfara? Yaya za a yi taimaki talakawan jihar Zamfara? Ina maka rantsuwa da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai da wata manufa wadda hiya za a yi talakan jihar Zamfara ya kwanta da ido biyu, tashi da ido biyu, kuma a ci a sha. Yana so ya raya jihar Zamfara, ya mai da wannan birni na Gusau da kasan birnin Dubai in Allah so ya da jihar Zamfara. In Allah so da manufar mai girma gwamna, sai an waye gari duk wanda an Najeriya da mutanen ƙasashen waje sun waye gari suna so su zo jihar Zamfara su kafa tubalin sana'a ko gida ko wani abu game da yadda yake son ƙadar da ita. Don haka duk wannan abin da kaga yana yi da dawowa jam'iyyar nan da yake yi, ba ya yi don kanshi ba ne. Ka tsaya kai kan kai da kake a waye saɓanin wasu, ka diba irin Government House yadda tsohon gwamna ya batta. Ko shara mahitar shara ta hi tirela 10 cikin Government House. In ka ya shiga Government House na, wallahi tsari zai yi. Da ya buga mota ta sai Mafara. Mutanen garin Gusau da mutanen jihar Zamfara sun sani. Ai ba an ce garin Gusau capital ba ne, amma garin Gusau na jihar Zamfara ne. Babu ɗan wata local government na jihar Zamfara wanda bai cikin garin Gusau. Amma wannan gwamna tsoho ya zaɓi garin su kawai, bai kwana garin ga, bai kulawa, bai dibawa, ya bar Government House ciki. In kai minista guda zo jihar Zamfara, ba wurin sauke shi. Bashin da muka iske na hotel, mai girma gwamna ya iske, ya hi naira miliyan 200.
Bashin hotel.
Bashin hotel kawai. Shekara 2, ka diba tsakaninka Allah irin aikin da ya zunzura cikin Government House. Ya yake yin albashi, ba a taɓa wata ɗaya wanda ya kasa albashi ba. Sun ban mashi bashi wanda in wani ne wanda bai san kanshi ba, wallahi bai san ma da za a aje ma kujerar zai. Sun kwashe duk wani abu da ka sani. Kai, saboda walakanci, duniya ta sani, a nan Kwatanan Shehi akwai dukiyar jihar Zamfara, motoci, katafilo da tifofi da ya kamata a ba local government su yi aiki ga talakawa. Saboda sun hango su za su mulki ba, suka bari aka yi amfani da kotu, aka wulaƙanta dukiyar nan, aka yi ɗaiɗaiɗai da ita. Kadda mai girma gwamna ya zo iske wani abu ya rasa ma ina zai yi. Amma cikin yawan Allah, Allah ya dawo mashi yana albashi, ya haɗa da abin da duk aka yi allocation, zaka iske an zabce kuɗin bashin da suka bari. Kuɗin nan ba su isa albashi, ya tattaro, ya tattaro da hikimomin da Allah ya mashi, ya yi albashi, kuma har ya zo zunzura irin wannan aiki a cikin Government House, wanda yau ina faɗa ma, ko Donald Trump ya zo jihar Zamfara akwai wurin sauke shi. Shugaban ƙasar America, in ce wannan me yake da suna yanzu, na ce Donald Trump. Biden.
Joe Biden.
Yau in ya zo jihar Zamfara, billahi lazi akwai inda za a sauke shi kuma mai kwanta lafiya tashi lafiya. Shugaban ƙasa ya zo, ministoci, gwamnoni, kowa zo mamaki ya kai. Cikin shekara 2 da wani abu irin wannan zunzurutun aikin da ya yi. Wannan aikin ba cikin aljihun zai sa shi ba. Aiki ne na 'yan jihar Zamfara, dukiyar jihar Zamfara ce ya gina, kuma nan zai bar musu. Ya san cewa a kwarar da ya shiga, a kwarar da zai ta ba gida ne ba ne. Amma ya zaɓi ya raya jihar Zamfara, ya bar tarihi gidan nan har abada ba mai ɗauke shi da inda gina shi. Don haka ka tsaya ka diba airport Latin yana yi a cikin wannan babban birnin garin Gusau. Duk gwamnati da zo jihar Zamfara sai ya ce zai yi a kwashe dukiya a gaba. Ga ta nan mun sani ya biya kuɗi, ya yi tsaye-tsayin daka, yana son ya ga cewa kahin next year in Allah so ya da jirgi ya wani sauka cikin jihar Zamfara. Saboda hasada da bakin cikin ma kai yayi, suka ce suka sa aka yi wani no fly zone jihar Zamfara, wani kaza kaza, amma mun sani duk Allah zai karkare wannan, domin shi Allah ya san manufar shi mai kyau ce. Ka diba irin aikin rugga, ka diba asibitoci, kowace mazaɓa 140 da wani abu da gare mu, mai girma gwamna ya sa an mata asibiti mai kyau, akwai ambulance ambulance, akwai kayan awon ciki, ba sai mace ta taso daga mazaɓarta ba ta zo cikin garin Gusau. Za a ɗauke ta a je nan, in haihuwa ce, in wace matsala ce, sai dai wata babban matsala za ta sa ɗauka mutum daga mazaɓarta ya Gusau da shi. Suna nan duka ya haɗa an gina su, ana nan ana tattalin fara buɗa su. Abubuwa ne ga su na ci gaba ya kawo cikin jihar Zamfara. Don haka mutanen jihar Zamfara su gane duk wani yawo da suka ga yana yi in Abuja ga mai girma gwamna ya tai, in ina gaje, yana yi ne don talakawa jihar Zamfara. A samu zaman lafiya, a samu yalwar arziki, domin sai da zaman lafiya dukkan arziki zai shigo cikin wannan jiha tamu, kuma mu gudu tare mu tsira. Don haka duk abin da zai yi yana manufa ce, yana yi ne don Allah, don mutanen jihar Zamfara, kuma Allah ya sani, kuma Allah zai bayyanar da Alkhairai ga mutanen jihar Zamfara, in Allah so ya yarda.
Mai girma ciyaman, wai me zai hana ku nemi 'yan ɓangaren tsohon gwamna, wato Abdulaziz Yari, sulhu? Domin fa kun san kalamansu, suna cewa wannan gwamnati ba za ta iya tafiya ba da su ba.
Eh to, wannan ni yanzu aiki na ne. Kuma ina da wannan niyya. Domin na san cewa caretaker committee, wannan chairman na caretaker, Hassan Nasiha, ya yi ƙoƙari ne ya jawo tara, kamar yadda ya ce ya bar man guda uku. To, na san cewa kamar yadda na faɗi shekaran jiya, in ka haihi ɗaya 20, 30 sai ka samu zakka. To, waɗannan uku ma mu ɗauke su zakka ne cikin harkar siyasa don ba su iya komi da tara. Amma dai zan iya ƙoƙari ina na tuntuɓar su, domin shi ma ya ƙoƙarin tuntuɓar su, suka ƙi bari su haɗu da shi.
Kuna gani ce ma tsohon gwamna da tsohon sanata.
A'udhu billahi, ka bari in gama, ka bari in gama, ka bari in gama magana.
To, gama.
Bari in sauke.
To, sauke.
Bari in sauke. Duk duniya ta ga cewa mai girma gwamna ya yi abin da ba a taɓa tunanin ya yi ba. Duk mai so ne ma ya ga ya kawo bai dace ba, ya taka ƙafa ta, ya iske Sanata Marafa gida ne. Ya ja shi, ya iske tsohon gwamna Abdulaziz Yari gida, ya faɗa musu cewa me suke so. Su aje duk abin suka yi don a zo a tafi da jihar Zamfara, su zo su ba da goyon baya.
Amma sun ba ku offer kun kai reject.
Wannan offer labari ne suka yi. Su a gwamna. Shi a gwamna, shi Allah ba gwamna. In ba shi ba ne ko kallon su bai yi. Ina tabbata maka ka sa ido kai kallo bi iznillahi ta'ala, tunda ai shi ya sauke haƙƙin da Allah ya aza mai na har ya bi su gida. Wallahi ba za su taɓa nasara kan shi ba. Don alƙawarin Allah ne. Sulhu ya ce a zo a yi. Shi Allah ya ba. Ɗungurungum shi kaɗai. Inda maƙetaci ne, na rantse da Allah bai wagen kowa, bai ansa kowa jihar Zamfara sai ana sauran shekara guda zaɓe. Ya cika ne, ya duk abin zai taimaki al'umma ta, amma masoyi ne, Allah ya san abin da sa ya kawo shi. Ya ce kowa ya zo. Su taho a haɗu a gina jihar Zamfara. To saboda Allah na nuna su da wata wahala. Allah na nuna su ya jarabce su, ya jarabce su, sun ƙi dawowa, sun ƙi bin wannan sulhun. Waɗanda Allah ka so ga su ne tattara su ya dawo da su. Yau shi tsohon gwamna ya kai ga His Excellency tsohon gwamna Ahmed Sani Yariman Bakura ya kai shi ɗaukaka, ya kai shi muruwa, miya kai duk wanda a jihar Zamfara da sarki da ɗan siyasa.
Ɗan ne siyasa.
Yarima ya gina shi. Amma Yarima ya gane hukuncin Allah da yake ya san Allah, shi ba ƙarya ya kai ba in faɗi Allah, ya san Allah. Ya duka ya bai Matawallen Maradun kuma bai ya zo ya ba shi goyon baya don ya ga an cimma nasara a jihar Zamfara. Amma su sun kauce kuma ya bi sun kace ba su zuwa. Don haka duk abin da za su yi, ni kamar da ka tambaye ni, zan yi iya ƙoƙari na in lura da su, duk da suna ɗauka ta ƙarami ko suna ɗauka ta shugabanci na bai yi ba. Amma in Allah so da zan iya ƙoƙari in sauke hukuncin da Allah ya aza mana, in tuntuɓe su, in sun manta ba kuma ina da abin da zan faɗa musu, wanda Allah ya ce cikin su zai aje girman kai ne ya zo ga wannan tahiya. Wanda Allah bai ce ba kuma ya ci gaba da jayayya ga ina za ta kai shi. Mun san in ba jayayya da gaskiya an ka ce ganganci, bi izinin Allah ta'ala ba za su isa.
Mai girma chairman, a siyasance, ka san mu jihar Zamfara mun saba setting precedence ga siyasar Najeriya. Kuna kallon matakin da distinguished Senator Marafa ke yunƙurin ɗauka. Halin yanzu ya maka kotu game da matsalar Congress. Lokacin da muka fara matsalar nan 2019, an ɗauki cewa ba matsala ba ce. Kuma kamar yadda Yarima ka faɗi, matsala gidan siyasa kowace iri matsala ce. Marafa na kotu. Mutanen nan sun ce za su yi appeal na hukuncin da an kai yanzu. PDP tana kotu da ku. Duka magana guda ake. Kana ganin za a iya samun stability na siyasa? Ana nan da kai, ana nan da kai, duk jayayya ta shugabanci.
In Allah ya so ya yarda, kamar yadda na faɗa maka, shi Allah bai aiki da baki ko fuska, da zuciya yaka aiki. Yadda ka ga Allah ya tanka irin ya ɗauko shi, ya ba shi yadda bai taɓa ba kowa ba. Haka Allah zai nuna mai gaskiya da shi da su. Duk jayayya da za su yi, kar ka ɗauka shi waccan jayayyar da ya ga ya taɓa yi wancan lokacin, yana ganin kamar shi wani hero ne ko ba shi ya yi ba wannan abubuwan ba. In kana neman sanadi, shi abin da yake ta kuyari yana faɗin wai shi ne sanadin Matawalle ya zama gwamna. To ni na san ba shi a sanadi ba. Kuma mai tunani ya san ba shi a sanadi. In kana neman sanadi, ai shi tsohon gwamna da ya ƙi yarda ma a sulhu shi a sanadi. Don da ya yarda da abin da suka yarda suka tsara, ko sunan mu kana ji? Bai yarda ba. In kana neman sanadi, ai Allah na kawo sanadi don yayi wani. To sanadin Matawalle zama gwamna, shi tsohon gwamna shi da ƙi yarda da sulhun su, shi a sanadi ba Marafa ba. Don haka duk wannan abubuwa ka sani Allah ya haɗa su ne don ya gwada aya jihar Zamfara Don ya ɗauko Bello Matawalle ya bashi gwamna, ya yi nufin shi ya zama gwamna, kuma ya zama gwamna, kuma in Allah so ya yarda dukkan manufofin Matawalle da abin da Allah ɗora mashi, in Allah so da sai ya sauke saboda kyakkyawan manufar shi. Don haka da zuciya Allah ka aiki. Mu wannan tsari ka bar ɗaukar duk wani lauya ko wani kotu ko wani abu, mu abin da muka sama gaba Allah. Kuma shi Allah ya san manufa te, ya san manufar mu, ko in Allah ya so da zai taimake mu. Kamar yadda na faɗi shekaran jiya, mun bar wannan al'amarin da mu da su ga Allah, da mu da su duk wanda adda mummunan manufa ga jihar Zamfara da mutanen jihar Zamfara, Allah ka bayyana da shi ka tona mai asiri. Kuma in Allah ya so da za ka ga abin da zai faru.
To, kamin ta yi ma tambaya, yanzu idan sun nemi ku ba su wani kaso na mukamai a gwamnati don a yi sulhu a ajiya, ya za ku yi?
Wannan mukami za a ba su?
In sun nemi wani kaso.
To, an ce ma gwamnatin mahaukata ce? Ai, alƙalami ya bushe. Ai yanzu.
Sulhu ka ce ciyaman.
Ai tsaya kai, ai sulhu an gama shi. Ai inda gwamna zaɓaɓɓe ya tashi ya aje girma ne iske ka gida, kai da ba zaɓen gwamna ba. Kuma ka sani tun da Allah halicce ku ya hika zama wayayye, ya hika arziki, ya hika komi. Yau duk wanda a jihar Zamfara in mata baki mahaukaci ko sanata Yarima da ashi mai gidansu bai da gidan da aka Bello Matawalle cikin Abuja, bai da gidan da aka Bello Matawalle cikin Kaduna, bai da gidan da aka Matawalle cikin garin Gusau. Amma Bello Matawalle kuma Allah ba shi gwamna kuma ya duka ya bi su gida. Ya neme su zo a cikin jihar Zamfara sun ka kiya tun da garin nan sun haɗi. Magana yanzu in muka neman su su dawo don kar talakawan jihar Zamfara lokaci ya su mai musu da martani don sun fara gane makiyansu. Kuma lokaci zai nuna. Su dawo su bi wannan nasara, sun ma Allah laihuka da yawa cikin wannan sulhu. Su yi ƙoƙari in suna da rabo su zo su bi shi, ba magana wani wai a ba wani mukami. Yanzu alƙalami ya bushe, jirgin ga ya tashi. Wanda Allah ya sa ciki ya sa ciki, wanda bai sa ba in ya biyo 2023 da izinin Allah, wanda Allah wani zai samu.
To, ce wa tambaya ke, akwai tambaya guda da nake so.
Mai girma ciyaman, ina aka kwana zancen shari'a ku ta abin nan PDP? Shari'a.
Ba kuma maganar ta.
Wace shari'a PDP?
Wanda yan PDP ne ce sun ce wai kun yi butulci.
Ana A'a, ai wannan ana can duk wanda ya ƙarar ka dole ka shirya ka je ka yi bi duk tsarin da ya kamata ka bi na shari'a. Su ma kamar da na faɗa maka wa'annan duka ka sa ido kai kallon al'amarin da zai kasance. Mu dai duka wannan al'amari mun bashi da Allah. Shi dai mai girma gwamna bai bar PDP ba don manufar shi. Ni na san haka. Yana yi ne duk abin da gana yi ne don jihar Zamfara da mutanen jihar Zamfara. Babu abin da Allah bai bashi ba. Ko yau Bello Matawalle aka ce ba shi gwamna ba, alhamdulillah ba abin da bai da shi. Amma nauyin da Allah ya aza mai, tunda ai Allah in ya ga dama zai bashi ce ya kwanci ne Abuja da yake zamani ne ya ta hudodi ne, ba abin da ya rasa. Amma Allah ya zaƙulo shi ya ce dawo ka zama gwamna don hukunci na, don ka ceto mutanen jihar Zamfara. Don haka nauyin nan ne ya ka ta ƙoƙari. Ya ka ta ƙoƙari. Don haka duk wanda ka ganin zai iya riƙe shi kai ya kai, kai ya kai. To mutanen jihar Zamfara in kai magana wane ne ka jaya da shi cikin PDP? Kawo man suna ne. A kawo man da ka jaya da shi.
Mataimakin gwamna.
To wani mataimakin gwamna kaka aunawa da Bello Matawalle cikin harkar siyasa. Su talaka Shari'a, ai ni ita shari'a ita mun ban mu Allah ita ce ba.
Ai ka san ita shari'a an kace. Ai ba wani ina To, a wai dama to ai jayayyar ta shari'a ce.
Jayayyar da kasan ya ta ya ƙara mu muna nan muna kare kanmu. Amma mun ban mu Allah ita naka faɗa
ba. To yanzu a 'yan wancan ɓangare sun ce ka fara amfani da kausasan kalamai. Domin an ji ka ranar da ka karɓi mulki kana magana duk wanda ya buɗe parallel party office a jihar Zamfara, akasin naku, bisa abin da kotu ta tabbatar. To kalimar narkakawa da kai suna ganin cewa ba kalaman siyasa ba ne.
To ai wannan duk labari ne suka yi. Ni maganganun da ni suna bisa kan tsari ko suna bisa kan layi. Kamar yadda na faɗa ba sakaran ciyaman nake ba.
A to amma ciyaman ana narkakawa a siyasa?
Ana Narkakawa ai kala kala ce.
Tunda ba mulkin soja ake yi ba. To wace iri kake
Duk wanda ya zo kai goshin kai zungure ka, wallahi tallahi sai ka rama. Duk ɓace ɓacen za ka yi da su, za ka gidan rediyo da wani gidan talabijin ka yi ta yi, ina da amsar da zan baka. Amma in ka kawo gidana kacce gidana ba gida ba ne, kuma shi a halatacce, shi duniya ta sani, shi gwamnati ta sani, to ba na yadda. Sai dai in ba ni a ciyaman ba. Amma in dai ni a ciyaman ba za ka ga ofis biyu bi izinin Allah ta'ala cikin garin Gusau ko cikin wasu lokacin
To amma to in sun yi appeal fa misali.
To appeal shari'a ba kariya ba duk abin to mi suka hudi kayan
Amma kasan suna cewa ba hukunci ba ne, wai shawara ce
To wannan labari ne.
Sun
shi wanda shi alƙalin da yake ba alƙali ba ne.
Cewa sun kai ba hukunci ba ne.
To.
Wai shawara ce kotu ta bai ku ta ku.
To su tahi a je gaba da izinin Allah duk inda za su tafi ba za su yi nasara. Kamar yadda faɗa maka. Ita gaskiya guda ce, ramin gaskiya, ramin ƙarya an ce ƙurarre ne. Kuma daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk inda za su tafi shirye muke, muna nan muna bin su.
To yanzu mu dawo ana kamar su 'yan wannan ɓangaren suna kallon cewa fa kamar starin motar ga ya fara kuce muku, domin naɗe-naɗen mukaman da kuke yi a gwamnati suna ganin sun saba ma hankali ba.
To ya kuce ta
Ya ka ji suna ganin cewa fa an kai gabar da ko albashi zai iya tsaya muku fa saboda mukamai kuke yi. No, sun faɗa.
Eh, muna ji.
Muna jefa muku kalamansu cewa me yasa kuke yin mukamai babu tsari?
Eh, abin da suka faɗi ko?
Kwattaho a ɗauki mukami na kwamishina da special advisor a bashi ba tare da la'akari da ƙarfin aljihun gwamnati ba.
Eh, to wato kamar yadda na faɗa ma, mai girma gwamna mai tausayi ne kuma ya san abin da ya kai. Su kuma ka tsaya ka diba tun da mun kawo mulkin ga suka cewa ai wallahi mai girma gwamna wata guda bai iya albashi, don sun san bala'in sun kunna mai. Amma ba su taɓa ganin ya tsaya ba ko da awa guda. Kuma ina tabbata maka bi iznillahi ta'ala daga nan har mai girma gwamna ya kwanta ya gama mulki ne ya lahiya ya shi lahiya, bi iznillahi ta'ala ba za ka samu wata guda zai kasa albashi ba. Saboda kamar yadda faɗa maka, Allah ya kawo shi kuma Allah zai taimake shi. Duk sharrin da suka yi, in Allah ya so ya so da zai koma kansu. Wannan kalamai ne na sharri da ɓatanci don ana taimakon al'umma suna jin zafi. Su abin da suke so su ga ya kasa. To in Allah ya so ba za su kasa shi. Wannan duk soki burutsu ne da labarin siyasa. Su abin suka so a ce an waye gari yau ya kasa. To inda shi mahaukaci ne zai zo talo da mutane ya san bai da kuɗin da zai ba su? Ba mahaukaci ba ne. Ya san abin da ya kai, kuma su sun san ya san abin da ya
kai. Suka faɗi wa tattalin arzikin jihar nan ya yi
To wannan dai duk abin da fata ce suka yi mara kyau. Kuma duk wanda ka an ka ce fata na gari lamiri, duk wanda ka yi mana fata sharri in Allah so yarda da talakawa ka faɗa ba da Matawalle ka faɗa ba. Don wa'anga da ake sawa ana ba su jin zafi ya kai, don haka su sani da su ya ka faɗa, kuma lokaci za su mai musu martani.
To yanzu har wa yau kamin ta zo mu dawo ga kalamun da suka jifa ku na cewa ko da yaushe gwamna ya saki akalan gwamnati da mulki, ya koyaushe gwamna na ƙasar waje, koyaushe gwamna na ƙasar waje, maimakon a tsaya a saita jiha, a magance matsalar tsaro, a haɓaka tattalin arziki, kuma har yanzu sun kasa ganin investor guda. Sun ce har yanzu sun kasa ganin investor guda cikin jihar Zamfara.
Don Allah in tambaye ka tsakaninka da Allah.
Ƙwarai ko.
Tsakaninka da Allah da ya halicce ka.
Na.
Da Abdulaziz Yari. Da His Excellency Bello Matawalle Maradun, tsakaninka da Allah waye yawo na rashin kunya ma cikin Najeriya? Billahi allazi la ilaha illa huwa, yawon da Abdulaziz Yari na walakanci ma ba a taɓa gwamna cikin Najeriya ba iri ne. Matawalle bai taɓa hita gida ne ba ya tunkari Abuja ko wani wuri, wallahi ba maganar manufa al'umma jihar Zamfara ba ce. Kuma yana gamawa ya juyo. In kuma wani abu ya kai mara kyau, ina faɗa maka Allah zai nuna. Amma shi ya yawo kamar fanka. Duk inda ka gan shi saman jirgi yake. Matawalle saman mota, duk inda ya mai in ka ga ya hau jirgi sai lalura. Amma shi duk inda ya hau hoto aka har gobe ma don ya rena wani mutanen jihar Zamfara kuɗin mutanen jihar Zamfara jirgi ya kawo yana tunna wai ya jihar Zamfara kuɗi. To mu ba mun san shi sadda ko riga bai da wannan bakin kusa hutan. Duk abin da samu ba cikin mulkin ya same shi ba.
Ciyaman, magana za
Magana ta gaskiya ina faɗi ne. Ina wallahi a gaskiya ta naka faɗin magana. Ai kowa san yadda zo cikin garin Gusau. Kowa ya san da Allah gina shi, kowa ya san da Allah ya yi shi. Matawalle ma kowa sai da zo kuma kowa sai da Allah gina shi. Don haka duk wannan abubuwan da yake faɗi mun san duk abin da yake takama dukiyar mutanen jihar Zamfara ce, kuma ga ta nan Allah ya ƙi ba aza shi kan layin da zai gane gaskiya. Abdulaziz ya sani har abada bai koma gwamnan jihar Zamfara, ya gama gwamnati ya ƙare. To da mai ganewa ne dan abin da ya kama sai ta yi zama ne ya bi gaskiya, ya bi tsarin gaskiya, ya ruha maka da asiri. Duniya ga da gani a to su suna nan su ɗaya za a ta aza gwamnatin jihar Zamfara, kai ba kaso wani ɗan uwanka bai so. To Allah ba haka ya tsari ne ba. Allah ya ce in da mun bar wasu su ɗaya ka mulki, to da yanzu duniya ma da ba mu ta. Don haka sai a jaye wa'anga a kawo an ga tsari na Allah. Mu kanmu da mun ka zo da wanga tsari na Allah kawo akwai wanda za a wai gari ba mu ba ne. Duk wanda ga Allah ya ba ofis ya ɗauke shi cewa dole dole sai shi, wallahi bai san Allah. Mulki da ka shiga saƙon da lokaci da awoyi akwai su, kuma wallahi akwai ranar hita, ko kana so ko ba ka so. Don haka mu ma mun san za mu yi namu lokaci, kuma muna fatan mu ba muna ma jihar Zamfara fata, ina fatar da Allah ya sa ni gama ciyaman. Allah ya kawo wanda shi ne, kada Allah ya kawo wanda za a cewa gwamma ne, Allah ya kawo wanda shi ne, haka naka mutanen jihar Zamfara fata. Haka mai girma gwamna.
To an san musu wannan tambayar cewa wai har yanzu kullum ce musu kuka yi za a yi, za a yi.
Za a yi ne.
Babu project guda wanda adda amfani ga talaka.
To kai haka ne,
Ga talaka yadda suke sa magana wanda an ka fara shi an ka ƙare. Na jefa ma ɗaya daga cikin su ga tambayar ce titin Ɗan Marke ka tambaye sun gama shi, airport ɗin da sun ka ce sun gama, ya lissaho project hatta da titin Dosara zuwa ina sun ce ko ruga ba gama ba.
To in banda yake mahaukaci Awa guda aka titi ko awa guda aka aiki? Kwanan Bello Matawalle, His Excellency Bello Matawalle Maradun, kwanan shi nawa saman mulki? Shekara 2 ne da wani abu. Ka tsaya kai da kanka ka diba irin zunzurutun ayyukan da ya yi da abubuwan da ya zuba. Su wato kaga sun yi aiki lokacin aljihun suka samu kuɗi. Duk sun kai aiki, billahi allazi la ilaha illa suna yin shi don kansu kawai da 'ya'yansu. Ba suna yi don talaka jihar Zamfara ba ne. Shi ko wanga abubuwan da ya gina, yanzu duk abubuwan da ya gina da cewa ka gina. Kawo man guda wanda ya tashi ya gama gwamnati zai tafi shi gida.
Amma abin da suke ji ko shi wai ba su da amfani ga
Albishirin ka kai da an waye mai hankali ka san suna da amfani don dukiyar jihar Zamfara ce. Kuma sai an waye gari an ga amfanin su. Inda ayyukan ga in yayi su aljihu ne ya kasa su ya taya. Yau in ya gama zama gwamna, liaison office Kaduna ta 'yan jihar Zamfara ce. Liaison office ta Abuja ta 'yan jihar Zamfara ce. Airport ɗin ga ta 'yan jihar Zamfara ce. Government house ɗin ga ta 'yan jihar Zamfara ce. Rugga ta 'yan jihar Zamfara ce. Asibitocin ga ta 'yan jihar Zamfara ce. Kawo ma aiki guda wanda Bello Matawalle wanda ya ɗauki kuɗi ya sa aljihu ne. Hanyoyin ga da ke yi suna can ana yi ba a fasa ba. Ko yau ka diba na cikin gari sun ana sa kwalta. Ba fasa ba, ai babu aikin da zaka fara yanzu zan ƙarshe. Akwai batch by batch, ka sa ƙasa nan ta kai kwana kaza ko wata kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, ba irin aikin su muke yi ba. Kai yanzu ka diba titunan gada Abdulaziz ya yi, wa'anda ya kamata a ce sun shekara 100, ga sun duk sun lalace saboda kwalta ce ka zo ga ƙasa, cuta ce kuma wallahi sai ya biya su ranar lahira. To mu duk aiki na Bello Matawalle mai inganci ya kai. Ya ba kowane kwamishina aiki ne, in an kai cuta kwamishina ne ta. A ta yi a aikin hanya ya biya abin da ya kamata kuma a yi shi tsakanin da Allah wanda za ta daɗe ana amfani da ita. Ka diba yanzu titin ba fa so biyu Abdulaziz ya yi shi cikin shekara 8. Ya yi na farko da yake kwale-kwale ne an kwalhe ta lalace. Ya sake na biyu ya wuce ga tantana lalacewa. To haka muka so a cigaba da mana aiki cikin jihar Zamfara. Ka diba can wurin gidan dawa titin da yi. Saman ƙasa kawai aka zuba kwalta. Wannan shine aiki na cigaba? Ba wannan ba shi ba ne. Kai ka kowa ka bashi da Allah zai nuna mai gaskiya cikin su.
Mai girma ciyaman, ina aka kwana, ko in ce talaka ko kuma iyayen yara suna kokawa akan yaransu da suke zaune kusan wata 5 a cikin gida. Suna ganin kamar komawa baya ne a cikin jihar Zamfara a rashin ilimi irin na abin nan, yara sun samu taɓarɓarewa. To yaya kuka, wani bayani zaka domin ka wayo wa
To ni amsa guda gare ni gare ki don tambayar kin kan ba ta wuce. Amma yana da amsa guda gare ki. Tsakaninki da Allah, me ya kawo sanadiyar kawo wannan tsaida?
Rashin tsaro.
A'a, me an kai haka ta faru? Sai kin To saboda Allah kina so a kwashe ɗiyarki?
kwashe yara da aka yi. Abin da ya sa Ba ni so.
A'a, tsaya. Kina so abin da ya faru ga ɗiyan nan, yaran nan, kina so ya faru ga ɗiyarki ko ta ƴarki? To mai girma gwamna, abin da ya faru ba jami'an tsaro suna ciki. Federal government tana ce shawara ce aka yi. Aka ga bai kamata ba a yi saboda ba mu da jami'an tsaro da yawa. Makarantun nan akwai buƙata a kai jami'an tsaro. Bai yiwuwa yanzu ka buɗe makarantar Gusau kawai ka bar saura, ba zai yiwu ba. Komai na gwamnati tsare yake. Don haka ana nan ana bi tukuru ya za a yi a samu jami'an tsaro isassu a kai kowace makaranta a buɗe makarantun nan. Mutanen jihar Zamfara da kuka ma tambaya suna da hankali. Sun san mu don nan mai hankali ɗaya mu suna cikin gida. Saboda mun san cewa abin da ya faru ba mai so ya sake faruwa ga ɗane. Kuma waɗannan miyagun mutanen ana sponsor ɗinsu, ana zuga su domin a cimma ƙawar Bello Matawalle ne. Suna ganin cewa idan aka yi wannan, wallahi bari in faɗa miki, duk wanda adda hannu cikin wanga aika aika, billahi allazi la ilaha illa a jira a hukuncin Allah zai. Ka ɗauki ɗiyan mutane, wata bata shekara 15 ba, wata 13, 14, a taya su cikin zunzurutun daji wata 2 suna taya ƙasa, ƙafafun suna fashewa, babu wanka, babu mi. Ke inda kin gara na wallahi sai kin fashe da kuka. Ko aka wata haka ta sake faruwa. Don haka layi ne muka bi yanzu, hanyoyi ne yake bi don ya za a yi a samu tsaro, a samu ingantaccen tsaro, a kai ɗan mutane a cigaba da karatun nan. Wanda dukkan wani gani gani Allah ya sani, shi dai yana yi tsakanin shi da Allah. Don haka ke kin sani, na sani, kowa ya sani, mutanen jihar Zamfara sun sani, ba mahaukata ba ne.
To ciyaman, shekaran jiya kakakinka na jam'iyya ya rawaito cewa kuna nan dai da ƙudurin ci gaba da mara wa gwamnati baya wajen magance matsalar tsaron nan. Jiya mun ji Aminu Tambuwal yana kira da kakkausan suka a yi declaring state of emergency ɓangarorin jihar Sokoto, Katsina da Zamfara. Kuna goyon bayan kalamun yin state of emergency?
To gwamnan mu bai riga shi cewa ayi ba? Ko ka mance tsakanin ka da Allah?
A ban mance ne
Shi ya riga kira ga ayi jiha ta yamma. Ai wannan duk abin da kaji ana faɗi na state of emergency abubuwa ne wa'anda ba wai ana nuna wasu sun ɗauka an ce state of emergency ko wani gwamna a kore shi, ba haka yake ba. Abin da ake nufi, sojoji akwai dokar da bata ba su dama su je su yi wani kisa ba. In suka yi, in shugaban ƙasa ya sauka, za a iya zuwa a kama shi a kai shi kotun duniya. To don haka dokan mu ta Najeriya, kai duk bala'in gada gana cikin Najeriya, constitution ɗin mu gabaki ɗai adda gyara. Don haka sai an zanna an gyara shi, suna son a zanna ne a yi dokokin nan A gyara, a ba da dama a yi wannan sojojin nan, abin da ake su zo su yaƙi yadda ya kamata. Yanzu har jiragen da ga an sau, an zo ga jirage Najeriya ta sau, amma ba a ba su dama su zo su irin wannan bambin ɗin ba. To wannan dokokin ne yake kira ga shugaban ƙasa ya sa a yi don mutanen jihohin nan su zo su samu zaman lafiya. Duk sojojin nan duk ya kansu wani abu za su ce ba za su yi ba saboda doka wata ba su dama ba. To shi ne ake kira mutane ku rinka musu bayani su gane abin da ake nufi. Shi wani mahasari abin da ya kaso yau a ce ai an zo an tura sojoji. To wannan ai juyin mulki kenan, ai ko shugaban ƙasa ko kai ne kenan wannan, ai ba wannan. Ba shi ake nufi ba.
To daga ƙarshe, muna da zaɓen Shinkafi tahe. Ya kuke ganin za ta kaya?
In Allah
In kuna haka dare, don akwai yiwuwar su ma za su tsaye da ɗan takara. Ku ku tsaida. To wai ya za a kayar? Saboda ka san wacce an ka dosa siyasa ake.
To Allah shi kai ni nan wallahi abin da nake zaɓe yanzu.
Again?
Eh, don saboda kowa ya zo ya diba ya ga me ya aikata cikin jihar Zamfara, ya ga me zai faruwa. Ni zaɓe jira ne, ko gobe aka sa aka sa.
Ka san ko Bakura sun zargi maguɗi kun ka musu da 'yan ta'adda. Amma suna ci zaɓe.
To kirarin da wanda ya ta kuka gwamnati su bashi taimako, a bashi 'yan sanda, a bashi wa, a bashi wa. Ya yi sun kai mai ajo, sun ka tara mai kuɗi, ya zo ya kasa komi. Ya ce cewa wai ko ta ba mu Bello Matawalle bai cin zaɓe. Don haka a zo zai gwada mutane cewa lalle lalle ƙwace an kai mai. Don haka a bashi 'yan sanda, a bashi gudunmuwa, duk abu kai sai suka tara mai kuɗi. Aka zo aka yi turkiya turkiya. Allah mai cikin iko ne gwada cewa Bello Matawalle Maradun Bakura da Maradun nashi ne, ya mance cewa da rana ta zo sun haƙuri. Don haka ko gobe duk abin zai faru jihar Zamfara, ina tabbatar maka Bello Matawalle Maradun yana da nasara ɗari bisa.
Ina da yaƙinin Shinkafi shal za ku musu.
A'udhu billahi, Allah shi kai mana rai.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani. Ciyaman, muna godiya da ka samu dama muka naɗi bayananka domin jefa ma al'umma. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu da kuma abokiyar gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka ke ce muku ma'assalam.